Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Allah ya ji a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, babban malamin musulunci a wannan nahiya, da almajiransa na kan gaba, shi malamin malamanmu a Sheikh Ismail bin Zakariya. Ya maluma jagororin karantar da sunna, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Jingir, Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa taimako cikin kyawawan ayyuka. Allah ya taimaki mataimakan malam matakin ƙasa har ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan ƙasa ta mu Najeriya, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka sauya halayenmu daga mugunta zuwa ga kirki. Allah ka sauya halayenmu zamo na ƙwarai, mu munana ayyuka. Allah ka yi ma jagororinmu jagora cikin kyawawan ayyuka, ka kama hannuwansu, ka jefa watan ainihin tausayi a cikin zukatansu su tausaya ma talakawa. Allah ka ci kanmu a cikin wannan ƙasa. Jihar mu ta Sokoto, Allah ya zaunar da ita lafiya, ya ƙaro mata kwanciyar hankali da albarka. Jagororin da Allah ya danƙa wa jagoranci a wannan lokaci, Allah ya musu jagora, ya tura su akan hanya madaidaiciya. Allah ya kama hannuwansu cikin kyawawan ayyuka. Alhamdulillah, idan kuwa gashi mun zo za mu ɗora karatu mu inda muka tsaya a cikin Suratul Anbiya da Al-Karima, daidai aya ta 68. Muna cikin kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, wato kissar Annabi Ibrahim alaihi salam cikin jerin kissoshin da wannan sura ta ƙunsa guda 10. Jiya an fara kissar har an kai inda dai Annabi Ibrahim alaihi salam sun kai barankan barankan da shi da masu bautar gumaka. Ta dai tabbata an sare gumakansu, don haka yanzu sun fara shawarwarin wacce hanya za su ɗauka don rama wa gumaka abin da an kai musu. Na'am.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu, wato ana tattaunawa, ana shawarar to yanzu wani mataki za a ɗauka ga wanda ya yi wannan aikin. Sai wani bakurdi, in je Malam Kurɓari a cikin tafsirin, sai ya ce wani bakurɗe sun sa a kara ko Kurdawa waɗanda da a ƙasar wato ainihin abin da Iran da Farisa da sauransu. A taƙaice dai mai ba da shawara daga ciki kawai ya ba da shawara ya ce, sai suka ce har ku ƙona shi Ibrahim duk a huta. Ibrahim. Wasu ru'a da hatakum, ku taimaki allolin ku kuma ga ku ta hariki da ƙona shi. In kun ƙona shi kun yi musu ramuwa, kun isa musu. In kuntum fa'ilin, in za ku yi haka. Ai nusrataha, in za ku taimaki gumaka to ku aikata ƙone shi a huta. Aka yi mitin, aka yi ittifaƙin abinda kawai an maganin Annabi Ibrahim shi ne a ƙone shi. Za ka sai aka ce to kowa ya je daji ya yi kan ice ya kawo. An ba da kwana kaza, wasu na cewa sati ɗaya, wasu ka ce a kwana 40 an kai, duk wanda aka garin da sai ya kawo kan ice. An ka kai su daji, an ka tara itace, an ka tara itace, jama'u lahu al-hatab al-kathira, suka tara itace masu yawa, ƙirarra, guntaye itace da an kawo daji, kowa ya je ya kawo sai ya jefa. Wa adrabun nara fi jami'ihi, sun ka banka wuta a dukkanin iccen nan, an ka banka da wuta. Wa auka ko Ibrahim, suka ɗaura Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wa ja'aluhu fil manjaniqi, suka sanya shi a cikin majaujawa. Wa ramawhu fil nar, suka jefa shi cikin wannan wutar, saboda wutar da suka kunna ta, ko tsuntsu ya fi ta kanta yana faɗuwa ya mutu saboda tsananin zafi.
To balle mutum ya je ya yi kusa da ita, bai iya. Na haka suka yi ta tunani ya za su yi to su jewa shi. Aka ce shekan ne ya zo ya ba su surar wanda za a yi majaujawa, ya yi musu manjani, ce ai yadda za a yi, a yi majaujawa, a aza a wannan majaujawa nesa da wuri, sai a ɗaure shi, a aza shi, a taka, sai a halba. Ana halba sai shi wannan shi ne abin da za a yi. To suwa sun ka hura wutar nan, malamai suka ce tsakaka ita ce ta je ta yi ta hura wuta, don haka tsakaka ba ta da albarka. An sanya mata guba gaba ɗayanta saboda hura wutar da ta yi a ƙone Annabi Ibrahim. Za ka tsakaka guba ce gaba ɗayanta. Kuma manzo Allah ya umarni da a kashe ta. A kashe tsakaka, kada a raga mata, da an zanke kisan ta ake, kar ka bar ta cikin gidanka in kana da yawa. Akwai man za'afaran, ba ta so ne, in kana da za'afarani tsakaka ba ta shiga gidanka. Eh, maganin da ke. Don haka ita ta kunna, ita ta hura wuta, ita ta yi ta busawa, don haka take minahika Allah. Qulna ya nar
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Qulna, Allah ya ce muka ce ya naru, ya ke wuta. Allah ne adda abice, ka san dai wuta ma la ya aqilu ne, in ji malaman nahawu. Ba ka kira wuta in ba rabbun nari ba. Allah adda abice, don haka Allah ya ce ya naru, ya ke wuta. Ta ji kiran ubangijinta ta amsa. Ya ce kuni bardan, ki zama sanyi, wasalaman da aminci ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Kaga ki zama sanyi da aminci kusa da Annabi Ibrahim, kake ƙone. Ba aikin ki ba ne ki koni abin nan. A cikin kissa aka ce gaba ɗaya wutar duniya da daren nan ta tashi aiki gaba ɗaya, babu wutar da ta ci. Wanda an ka kunna wannan wutar, ana ce Allah na cewa kuni barda, duk wutar duniya ko ina an ka hura wuta ba ta iya ci. Albarka Allah ya tsere bawa ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ya ce wa salama, in so ki zama aminci ala Ibrahim, bisa ga Annabi Ibrahim. Falam tahrik minhu ghayra al. Komai na Annabi Ibrahim bata kona mishi ba in ba daurin da an ka yi mai ba, yabban da an ka sa an ka ɗaɗɗaure shi, su wutar ce kawai ta ce ne yabban. Kenan aikin ta kwanci Annabi Ibrahim, ba ta kona shi ba. Allah ya ce ma wuta ta kwanci Annabi Ibrahim. Akwai maganganu a cikin wannan halin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya shiga. An ce mala'iku sun ce ma Allah, Allah bawanka Ibrahim shi ɗaya ne ba. Ga abin da ake cike, ce ku sai ku ce in yana da buƙatar. Suka ce ma Allah, ka ba mu dama mu taimake shi. Ce ku tafi ku tambaye shi, in ya ce yana da buƙata ku taimake shi. Gabrin mala'iku wanda ya zo wanda ya ce haka hajatun ya Ibrahim? Qala a amma inda ka fala. Yace in dai wurin ka duka da buƙata. Har Jibril alaihi salam ya gitta mai, ya ce mai, ya Ibrahim, alaka hajatun, kana da buƙata ne, akwai wani abin da haka so a baka da gaggawa na agaji, taimakon huɗu a yi maka? Qala amma inda ka fara. Ya ce amma in dai wurin ka ne, Jibrilu. Qala is'al rabbaka. Ya ce to ka roƙi Allah. Ya ce ilmuhu bi hali aghnani an su'ali. Ya ce ba sai na roƙi Allah ba, ya hini sanin halin da nake ciki. Amma malamai suka ce wannan kissa tana da rauni kuma ta saba ma abin da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Gayan abin da malamai masu kare wannan kissa suke cewa matsayi matsayi ne, annabawa matsayinsu ya yi ƙarfin su roƙi Allah.
Don sun san matsayin Allah gare su, amma dai abin da ya inganta annabawa na roƙon Allah. Za mu karanta nan wa Ayyuba iznada rabbahu, kaga annabi Ayyuba annabin Allah ne. Don haka a taƙaice ne ko annabi Ibrahim ya roƙa ko bai roƙa ba, Allah ya mai maganin su shi kenan. Don haka mutum bai isa ya ce wai ya sha ruwan sanin Allah ba, don haka shi ko addu'a ne a ya san Allah ba. Wanda ya sa Allah ka roƙa Allah ya yi ba Allah ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in karɓa muku. Za ka ce ni ba sai na roƙi Allah ba, in jiwa sai ka roƙi Allah, don roƙon Allah ibada ne. Ka san kai kana da buƙata, ka san ƙasƙantacce kake, kana da wanda kake da buƙata gare. Addu'a ghayatu zulm, tukewa ne ga cewa kai kana da ƙasa, ana ƙasa kake ƙarƙas, bayan kana roƙon Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam ga abin da ya faru. Kunna ya na mun ce ya ke wuta kuni bardan, ki zama sanyi wa salaman da aminci ala Ibrahim, bisa ga annabi Ibrahim. Falam ta harifin ba ta kona annabi Ibrahim ba gaira wutaki, in dai ba kaurin da an kai masa ba. Wa zahabat hararatuha, zahin wutar ya tafi, wa baƙiyar qira'atuha, hasken ta ɗaya ya ci gaba. Wani ƙaunin salaman sallama min al-maut bi baraiha. Aka ce Namaru sai ya hau bene ya ga annabi Ibrahim cikin walwala da jin daɗi. Ya ce rabbuka ya Ibrahim karim, Ubangijinka Ibrahim lalle karimu na. Ce zan yi kyauta, zan yi qurbani da raƙumi ko nake dubu saboda na ga Ubangijinka mai karimci ne. Amma dai a taƙaice duk waɗannan ƙaunuka ne waɗanda masu da tabbas, wallahu a'lam. A lokacin da muka je Turkiya an gwada mana wani, aka ce nan ne benin da shi Namaruzu ya hau ya zauna da shi da ƴan majalisa ce suna dariya abin da sun kai ma annabi Ibrahim. Wannan wurin ya kai wuri, har yanzu akwai alamun an yi fada ta duniya a wannan wuri. Wuri ne maɗaukakin wuri, an gashi nan ya zan kuwai, amma da ganin kuwan gasa an taɓa zama an ci duniya a wannan wuri. A wannan wurin ne da Maruzu ya zama ya tunkuɗo ya sa aka ainihin yi ma annabi Ibrahim abin da aka yi mai. An gwada mana wani ɗan teku, aka ce wannan tekun ƙirarren abin da an ka ƙona na itace suna Allah ya juyar da su suka koma kihi. Dan wannan wurin da bardar masalaman nan ne adda wannan, kuma kihin bacci shi yana mutuwa. Wani ya taɓa ɗauko shi kamar yadda aka ce mana, yadda ya gasa shi ya dafa, yana sawa ga baki ne ya mutu. To wannan alam ko gaskiya ne, mun dai mun ga wannan wurin, mun ga kiyamu, mun ga abubuwa, aka ce ga su nan, nan ne inda an ka kona annabi Ibrahim na an ka so a yi kai. Allah mai iko. Wa aradu bihi kaida.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi kaida, sun nihi makirci ga annabi Ibrahim, wa huwa tahrici, koda shi da wuta. Ja'alnahum al-akhsarina, muka sanya su sune mahi tabka asara, abinda sun kaso bai samu ba, fi muradihim, cikin nuhin su na su halaka annabi Ibrahim, to buƙatar su bata biya ba. Na'am.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Wa najjaynahu, mun tserar da annabi Ibrahim, wa Lutan, haka ɗan uwa ɗan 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 uwa ne Lut, shi ma mun tserar da shi, ibn akhihi Haran. Shi Lut ɗan ɗan Harana ne, Harana ko wan annabi Ibrahim ne. Wa kana lahuma akhun thalithun ismuhu Nahura. Annabi Ibrahim yana da ɗan uwa na uku, su uku suke, shi annabi Ibrahim da wa ne Harana da kuma ƙanin su Nahura min al-Iraq, min balad Kufa, wa ma'ahu Lutun wa Sara binti ammi Ibrahim. Tare suka yi hijira, domin wanda ya fara hijira a duniya Saboda ɗaga addini shine Annabi Ibrahim alaihi salam.
وقال إني مهاجر إلى ربي سيهدين.
Annabi Ibrahim shine ya fara ƙaura ya bar garinsu ya koma wani gari don ɗaga addinin Allah. A bisa hanya sai ta wannan tafiyar ne ɗan nan wane shine Lut, Annabi Lut alaihi salam ya yi ƙaura tare da shi, tare da matarsa Sara, wadda ita wannan Saratu ɗin ɗiyar baba ne ce, wato ainihin ɗan uwan baba ne Haran, wanda yake ta yi imani tare da shi. Za haka su uku sun kai hijira sun ka tafi. Amma Ibrahim allazi huwa Haran al-Akbar, wanda shine Haran al-Akbar. Wa kana amana bi Ibrahim, ita Saratu ta yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ila al-ardh allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga Lutu ne. Wa kana ba Asiya ce. Wa kana amana bi Ibrahim, yana magana Saratu ce. Ila al-ardh allati barakna fiha lil alamin, zuwa ga ƙasar da muka yi albarka a cikinta da talakai, da kasaratul anhar, da yawan ƙoramu, wal ashjar, da itace. Wato duk inda Allah ya aje ruwa ya aje albarka. Allah ya sanya albarka a wannan wurin saboda da akwai itace, akwai ƙoramu, akwai fadama yadda za a yi noma a samu abinci iri daban-daban. Nazala Ibrahim bi Falastin. Annabi Ibrahim ya sauka a Falastin ne, wa Lutun bil Mu'tafika wa bainahuma yawm. An tsakanin su yini guda ne, tahiyar yini ce tsakanin inda Annabi Ibrahim ya bar ɗan ɗan uwa ne Lut da inda ya kawo zuwa Falastin. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Wa wahabna lahu, to Allah ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim baiwa. Wa kana sa'ala waladan, ko sa a hanyar Annabi Ibrahim ya haɗu da jarabawa. A jarabawa da ya haɗu da ita ita ce yana tafiya, yana tafiya har ya taho ƙasar Misra kafin ya sake koma ya ɗauke hanya. Wanda ya zo ƙasar Misra ya yi dace da akwai wani sarki wanda a zalumin sarki yana yin ƙwacen kayan mutane. Sai fadawa waɗanda a tsaye bisa hanya suka ce wa sarkin nan, ga wata mata nan mai kyan gaske, bata dace da kowa ba sai da kai. Ya ce a ce a taho da ita. Aka zo da ita, ita Saratu ɗin nan. Allah ta'ala ya bata isma, ya bata kariya, ya tsare ta. Lokacin da ya taso mata, Allah ya iza mai wani abu kamar waton abin nan, kamar farfaɗiya. Maza an ka tallabe shi, aka kayar da shi, bai daddara ba ya koma, bai daddara ba ya koma. An ce kai, wanda shaitan aka sallame ta, kuma bai kamata ta zo inda sarki ta taya haka da ba. Ta haka an kamata daga cikin kyautar da sarki ya yi mata har da boya mai yi mata hidima. Wannan boyar ita ce Ummu Isma'il, wanda ne bayani yana tare da insha Allah ko cikin suratul Saffat ne. To Allah ya ba ya wa habna lahu, muka baiwa Annabi Ibrahim kyauta. Wa kana sa'ala waladan, Annabi Ibrahim ya roki Allah ya bashi ɗa kamar
رب هب لي من الصالحين.
Ya ce ma Allah, rabbi, ya Ubangiji na, habli, ka bani kyautar, min salihin, daga cikin ƴaƴa na gari, kamar salihai. Da haka idan mutum zai roƙa, ya roƙi na ƙwarai, kai ya roƙi ɗaya a bashi. Ishaqa, muka bashi ɗa. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaquba, muka ƙara mai da Yaqubu, ɗan ɗani na Annabi Ishaqu na filatan. Shi ko ƙari ne, ya ga ɗa ya ga jika ne, ƙari ne. Ziyarata ana maskuri, ƙari akan abin da aka roƙa, abubuwa wani wani ko jika. Wa kullum kowannensu, shi Annabi Ishaqa da ɗansa Yaqubu kenan, da Allah salihin, mun sanya su nagartattu ne, mutanen ƙwarai, anbiya, su annabawa. Duk Allah ya zaɓe su zaɓi na gari. Ja'alnahum.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Waja'alnahum, Allah ya ce muka sanya su a'immatan, jagorori ne, shugabanni. Ta hakikin hamza ta ne a'imma wa kula bi ibdal thaniya ya an a'immatan lokuta da bihim bil khair. Waɗanda jagorori ne na alkhairi, ana koyi da su cikin aikin ƙwarai na gari. Duk ɗayan Annabi Ibrahim mutanen ƙwarai ne, ana koyi da su cikin abin ƙwarai, sallah, sadaka, azumi, kira zuwa ga alkhairi. To su ajja gaba. Sai ka za ce ai a dai koyi da ƴaƴan gidan wani. To haka Allah ya bai wa Annabi Ibrahim wannan kyauta. Ya hadunan nasa da amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu, ai ila dinina, zuwa ga addininmu. Wa auhayna ilayhim fi'l alkhairati, mun yi wahayi zuwa gare su aikata abubuwa na gari, wa iqamis sala, da tsayar da sallah, wa ita'iz zaka, da bayar da zakka. Ai an tuf'ala, a tsayar ayi sallah, wa tuqama, a aikata alkhairi kai, wa tuqama, a tsayar da sallah, wa tuta, a bayar da zakka ɗin nan. Minhum wa min atba'ihim, su da kansu kuma mabiyansu su ma Allah ya umarce su su yi. Wa hazafaha a iqama takfif wa kanu lana abidin, sun zamo lana gare mu dai abidi da suke bauta. Taqdimul jari wal majrur da aka ce lana inda aka gabatar da shi ne hasri don a gwada ba wanda suke yi ba Allah ba, don hasri ne kawai. Ai lana la da bayyana mu ne suka wa ba su wa wani. Annabi Ibrahim da ƴaƴansa, waɗannan mutanen jikoki na kirki, lana abidin, da Allah ɗaya suke bauta, ba su bauta kowa in ba Allah ba. Na'am, ai lana la gairina min al-asnam. Fa Ibrahim akhrajahu qawmuhu minhu. Annabi Ibrahim da kun ga mutanensa sun kore shi daga gare su. Fabaddala Allahu lahum kaifa fabaddala lahum Allahu ahlan wa dhurriyatan, Allah ya musanya mai iyalai da zuriya tayyiba, masu wato ainihin alkhairi, masu tsarki. Fa auhashuhu, yan uwa ne sun sa shi kewa, wa anasahu Allah, shi ko Allah ya ɗebe mai kewa. Ɗan uwa ne, dangi ne sun kore, wa hajurni maliya, ta yi gaban wuri na kore ka tsawon zamani. Sai Allah ya ba shi zuriya, ba da yana shi kadai, sai ga 'ya'ya sun samu har da jikoki, sai ya yi gari duniya sun tallafa sun tafi shi. To haka wanda Allah zai yi masa mafita. Wa kana tabi'an fa asbaha matbu'an muqtadabi. Da Annabi Ibrahim ya yake yi, amma yanzu ya zama wanda ake koyi da shi, ana biye da shi, ana koyi da shi. To haka nan al'amarin Allah yake. Wanda Allah zai yi masa wato ainihin falala, zai yi masa jin kai, zai ɗaukaka shi, zai ba shi daraja. Don haka haka duniya ta gada. Abin da ɗaya ke da wahalar duniya sai an yi jarabawa. Ba haka ɗaya ka ce ka ga Allah ba a ƙyale ba, sai an yi jarabawa. Allah ya ci da mu jarabawa, ya sa mu tsallaka. Wal qissatu thalitha hiya, na'am, wa lutan.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wal qissatu thalitha, qissa ta uku hiya ita ce wa lutan, ka ambaci Lutu, atayna mun ba shi hukuman hukunci. Wasu kuma na cewa wa lutan an nasbance shi da atainahu, yanzu atainahu na biyu ɗin nan taukidi ne kawai. Wa ataina lutan atainahu, mun bai wa Annabi Lutu, mun ba shi hukumar hukunci. Wasu kuma suka ce a'a, wazkur lutan, ka ambaci Lutu alaihi salam cikin waɗanda za ka ambato a cikin kissoshin annabawan da ke cikin wannan sura. Atainahu hukuman, mun ba shi hukunci, shine faslan bainal khasum, Allah ya baiwa Annabi Lut iya rarrabewa tsakanin abokan husuma. Idan mutane biyu masu saɓani suka zo, yana sauraron su da kyau, ya gane gaskiya da mai ita, ya bambanta maƙaryaci da mai gaskiya, ya kuma yi hukunci wanda a daidaitacce. Wa ilma, mun ba shi ilmi, ai fiqhan, mun ba shi fahimta ta gane yadda ake yin hukunci. Wa najjaynahu min alqarya allati kanat ta'malu al-khaba'itha, muka kuma tserar da Annabi Lutu alaihi salam daga ɗan garin nan da ke aikata mummuna aiki. Alƙaryatu, malamai suka ce asalin kalmar Larabawa suna nufin alƙarya, birnin da ya tattaru daga mutanen da suka taho daga nan, daga nan, daga nan, aka haɗu aka yi alƙarya. To ba ainihin sai Madina a babban birni ba, duk ƙaryatu ma Ƙur'ani ya yi istimali da ita cewa ana nufin babban birni. Ko da dai malaman luga na zamani masu bahasi da baya suna cewa wai ƙaryatu ƙaramin ƙauye shi a ƙarya, Madina shi ne birni. Amma Malam Abubakar Jabiru da Zahiri ya yi musu raddi a cikin tafsirinsa, yana cewa hum fi menene, suna cikin bata da rashin sanin daidai. Abinda an luga kan da Alƙur'ani, alƙarya ana nufin garin da ya tattara. To wallahu a'lam. Allah ya ce na'am, wa najjaynahu min alqarya allati kanat ta'malu al-khaba'itha. Mun tserar da shi Annabi Lutu daga wannan alƙaryar da ke aikata al-khaba'is, ƙazance ƙazance. Ana nufin ahluha, mutanen alƙaryar nan, al'amal al-khaba'is, ayyuka munana ƙazantattu, min al-liwat, shine liwaɗi. Mutane sun ɗaukar ma kansu mummunan tahalta ta liwaɗi, warrami bil bundaki, da harbin bindiga, awil la'ib bil tuyur, ko kuma wasa da tsuntsaye, a samu zakara da zakara a haɗa su faɗa, ko tantabara da tantabara, ko kurciya da kurciya a haɗa su faɗa. Wattura, da kuma sakin tusa a iska da hili, mutum bai jin kunya, in wani abu ya cikinsa sai ɗaya buɗe ta kashi ne ƙur, babu ruwa ne, sai a ce ka samu lahiya, a yi dariya. Wannan rashin kunya irin ta'amulul khaba'is kenan, suna aikata ayyuka ƙazantattu. Duk waɗannan ayyuka ne marasa kyau. Innahum ka na'am wa ghairi zalika, da wani wannan, min amalul khala'ati, na ayyuka na watan rashin mutunci, ayyuka na ƙazanta, ayyukan banza. Innahum kanu qawma sau'in, sun zama mutane ne mutanen banza, mummunan mutane. Masdar sa'ahu, masdari ne na sa'ahu, na ƙidu sarrafu, kishiyar ya faranta masa rai. Sa'ahu wato ya ɓata masa rai, ya su'uhu sau'an. To wannan ya ɓata rai shine naqidu, shine a kishiyar sarrafu, yusirruhu. To fasikin, fasikai masu saba ma Allah, sun yi ce ma da'a Allah, su ne waɗannan mutanen Annabi Lut alaihi salam, sun yi shahara da liwaɗi, sannan da waɗannan miyagun ayyuka na rashin kunya. Duka sauku ne, ayyuka ne masu muna na mai yin su, ba mutumin ƙwarai ba ke yin irin waɗannan ayyuka. Don ga waɗannan tabi'u suna nan suna ta shigowa cikin al'ummar mu, ba liwaɗin ba, an ƙawata ma mutane wai liwaɗi samun kuɗi aka yi da shi, ko kuma a samu wata ɗaukaka da martaba. A duniyar da sun ka ci gaba cikin fasadi irin Amerika, har ƙungiya gare su da kulob na 'yan liwaɗi, Allah ya la'ane su. Sannan sun jawo irin waɗannan tabi'u sun kawo har a ƙasashen musulmi, suna yin irin waɗannan ɗabi'un. A Shan Muhammadu Sani a Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ce ya zo Madina wata rana, kawai sai ɗaya ya tsaya ya ɗan sai wani abu bakin shago, sai wani ya ce Allah ko ya ce ban sani ko ya sani ko wani, sai ya ce ba ka yi ma wannan wa'azi, yana shan giya, yana luwaɗi, yana kaza. Ya ce, "Ah, to kai ba ɗan Madina ba ne?" Ya ce ɗan Madina ne. Ya ce.
Anna laka haza, aina laka min haza? Ya ce mun Amerika. Ai Amerika ya kwaso wannan abubuwa. Ya ce to yanzu ina haka samun giya, tun da dai ba a sai da giya? Ya ce yakan tafi a lokacin Jordan, yana ta Jordan ya shawo giya. Ya ce to kaga ko na kece ya ba a musu. In ya sha wata shawowa ya samu abinci ɗan wani wuri kursali cikin mota an sani. Allah ya tsare. Don haka wai zuwa ƙasashen nan ba wani ci gaba ba ne, ballantana inda mutane sun kiyaye ko ni za a yi ku yi ƙasar ku, ku yi ƙoƙari ku tanada waɗanda sun ka sani sun ka iya su tsaya su koya wa mutane wannan abin a iya. Allah ya taimake mu. To kun ga wasa da tsuntsaye ma da karnai da sauransu, wani bi sai ka tarar da yaran musulmi har a wannan ƙasa tamu wani ya ɗauko kare ya haɗa da wani kare ana faɗa ana dariya, ko a haɗa kurciya da kurciya ko hasbiya da hasbiya. Wannan wato mugun aiki ne, bai da kyau, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne, a bari. Wa adkhalnahu fi rahmatina.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Wa adkhalnahu fi rahmatina, Allah ya ce muka shigar da annabi Lutu cikin rahamanmu, da an anjaynahu, muka tserar da shi min qawmihi, daga mutane ne, saboda sun shirya mai ta'annuti su ci mutunci ne, su ci mutuncin baki ne, sai Allah ya kau da su gaba ɗaya. Innahu min as-salihin, lalle shi annabi Lutu alaihi salam ya zama daga cikin mutane ƙwarai, salihan bayi masu wa Allah da'a nagartattu, ibadallahi allazina yad'una an-nasa ila millati tauhid. Su ne salihai bayan Allah waɗanda ke kiran mutane zuwa ga godabin tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta. Na'am. Wal ittizan fil umur, da daidaito cikin lamura, ala muqtada hukumillahi fiha, bisa ga wanda Allah ya hukunta wannan abin. Annabi Lutu yana kiran mutane zuwa ga wannan. To wannan shine abin da annabi Lutu alaihi salam yayi kuma ya ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarsa. An ɗan mana kaɗan na kissa annabi Lutu. Ai faɗinta da tsawonta sun ƙididdigu cikin Ƙur'ani a wurare daban-daban. Allah ya faɗi irin yadda ya makiye ƙasar gaba ɗaya saboda saɓa ma Allah da yin luwaɗi da sauran abubuwan da suke yi. To yanzu mun dai ji kissa annabi Lut ya yi tsayuwar mai daka zuwa ga addinin Allah. Ya haɗu da jarabawa, amma kuma Allah ya hayar da shi, gashi nan ma har ya tsira. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa Nuhan, ka ambaci Nuhu alaihi salam. Ai wazkur Nuhan, ka ambaci annabi Nuhu, ursila, an aiko annabi ne Nuhu wa Ibnu 40 sana, yana da ɗan shekara 40 Allah ya aiko annabi Nuhu da shekara 40. Wa makatha fi qaumihi alf sanatin, ya zauna cikin mutane ne shekara 1000, illa 50 aman, ba shekara 50, dubu ba 50, 950. Wa asha ba'da tufan 60 sana, bayan tufan ya shekara 60, wata kunu muddatu umrihi 1050 sana, sai ya zama tsawon ran annabi Nuhu alaihi salam gaba ɗaya tun daga haihuwa ta har komawarsa ga Allah, to ya shekara 1000 da shekaru 50. Yana ta'bir, malam ya ce an samu wannan a cikin at-tahbiru na malam Suyuti. Tahbir littafi nan na ilmun tafsir. Ibtalahu bit takzibi, Allah ya jarabce annabi Nuhu alaihi salam da ƙaryata shi da mutane ne kai, wa tulil umr, gashi kuma ya jarabce shi da tsawon rayuwa, fil ibadati, cikin ibada. To ka ambaci shi Nuhu ɗin nan, idna da rabbal idna da min qabl, yayin da yayi ya kiraye Allah, badalun min Nuhan, ai da arafahu ala qawlihi bi qawlihi rabbi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
To wannan addu'ar da Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, Allah ya ce ka ambaci Nuhu isnada rabbahu, yayin da ya kirayi isnada, lokacin da Annabi Nuhu ya yi kira. To isnada ɗin nan badalin ne na Nuhu din can da aka ce wa Nuhan. Wai ka ambaci addu'ar da Annabi Nuhu ya yi lokacin da ya yi addu'ar nan, ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran. Allah, duk mai zaman ko gida guda ne a duniya kar ka bar shi, ma'ana Allah ka halaka duniya gaba ɗaya ka shahi ta. Min qablu, ay min qablu Ibrahim, gabanin Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu yana gabansa.